Barakatuh. Sai yan uwanmu na jihar Taraba, yan uwanmu na jihar Taraba, yan uwanmu na jihar Taraba. Malam Musa muku nasiha, ni fada zan muku. Malam Musa muku nasiha, ni fada zan muku. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi amfani da damar da Allah ya ba ku, ku taimaki addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana laisa minna man da'a ila asabiyya. Duk wanda yake kira zuwa ga kabilanci, annabi ya ce baya tare da mu. Amma mu sani addinin musulunci ba a yin shi 90% ko 80 ko 70 ko 60 ko 50 ko 40 ko 30 ko 20 ko 10%. Ana yin addinin musulunci ne 100%. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fis silmi kafa. Ku shiga addinin musulunci 100%. Nan jihar Kaduna da muke kira a zaɓi Malam Uba Sani a APC yake. Wanda muke kira a zaɓa a jihar Taraba a NNPP yake. Akwai alaƙa tsakanin NNPP da APC? Kaga mu ba wai muna duba jam'iyya ba ne, me muke dubawa? To saboda haka wannan bawan Allah na jihar Taraba shi ya cancanta, shi kuma ke da haƙƙi, domin shi ne musulmai, kuma mu musulmai mun fi kiristoci yawa a jihar Taraba. Kun ga yadda suke fitowa ƙuri-ƙuru suna cewa zaɓi mutanensu. Har kan mata ware wakilinta wanda take so a zaɓa. To mu ma musulmai mun ware Alhaji Muhammad Sani Yahaya da ya fito a jam'iyyar NNPP, ku zaɓe shi a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Taraba. Daga ƙarshe ina kira ga attajiranmu fitattu musulmai irin su Alhaji Aliko Dangote, irin su Dahiru Mangal, irin su Abdulsamad Buwa da sauran ƙudarin masu kuɗaɗe da muke da su ɓoyayyu da bayyanannu. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku taimaki addinin Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Waɗannan kafiran da kuke gani arnan nan na ƙasar nan, wallazina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fa sayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasaratan thumma yughlabuna. Ku yi amfani da damar da Allah subhanahu wataala ya baku. Duk hanyar da za ku yi ku taimaki addinin Allah, mu samu mu ma mu samu kwakwaran wakilcin musulunci a jihar Taraba ku yi. Mun ga abubuwan da kuke yi idan sha'anin dukan ku sun taso iku iku, ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi da kuke yi, to ku zo ku ƙarfafa addinin Allah. In ma ba za ku ba shi kyauta ba, to korance ne ku taimake mu. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta danne kafirci da arnanci. Daga ƙarshe ina mana nasiha al'ummar Najeriya gabaki ɗayan mu, ga yanda Allah ya hukunta zaɓen shugaban ƙasa. To mu musulmai ne masu imani, kuma daga cikin rukunin imanin ma akwai imani da me? To mun anshe ta hannu biyu. Allah ya sa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya zame mana alkhairi. Dukkan wani ƙuduri na alkhairi akan arewacin Najeriya da addinin musulunci da musulmai, Ubangiji Allah ya taimake shi akan sa. Duk abin da aka shirya wanda ba na alkhairi ba, Allah ya kame hannunsa. Allah ya azurta shi da makusanta na ƙwarai. Allah ka azurta shi da makusanta na ƙwarai. Allah ka azurta shi da makusanta na ƙwarai. Duk waɗanda za su ba shi mugunyar shawara don mu koma gidan jiya ko mu shiga musiba, a arewa suke ko a kudanci, in masu shiryuwa ne Allah ya shiryar da su. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya sa suna cikin mitin, Allah ya aika girgizan ƙasa. Idan suna kan hanya, Allah ya sa wata tirela burkin ta ya barce, Ubangiji Allah ya sa ta nike su. Ya Allah ka jarabce su da hauka su yi wanka da koko. Duk wanda za a haɗa baki da shi a jefa mu cikin masifa, Allah ka ɗora mai cutar da ba ta da magani. Allah ka haɗa su rigima isu isu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.